نبينا بنور هادينا من مكة حبيبي نورو سطع في المدينة.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Nawa ne yawan kwanakin da mutum zai iya yi yana ƙasaru idan ya yi tafiya? Me yau hukuncin sayan kayan sata?
Ai mai siyan kayan sata shi ma ɓarawo ne. Wanda ya sai kayan sata yana sane kayan sata ne.
Na tarar da liman yana cikin ruku'u, kabbarar harama kawai zan yi ko kuwa har da ta tafiya ruku'u? Kaɗan kenan daga cikin tambayoyin da insha Allah za mu ji amsoshinsu a cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin. Sunana Habib Ja'far Madobi, muna tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa domin amsa tambayoyin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بنور هادينا من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Za mu fara da bayani a game da alamomin tashin alkiyama kamar yadda suka zo a cikin littafin Nihayatul Alam, inda a yau za mu saurari alamar tashin alkiyama ta 98. Ƙasashen Larabawa za su juye daga Sahara zuwa rayayyu.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Alama ta 98 shi ne canjin yanayi da za a samu daga Sahara, da shi ne kaso 70% na faɗin ƙasashen Larabawa zai juye ya koma rayayyen guri saboda yawan arziki da za a samu da ci gaba. Kowa ya kalli Dubai da Saudiya da sauran ƙasashe da suke wannan gurin, su Kuwait, su Qatar, Bahrain, ya kalli ƙasar Oman da ita Saudiyar kanta, zai ga waɗannan gurare wato kusan ana ta cinye Saharar, ana raya gurin da gine-gine, ana jawo ruwa, ana kawo abubuwa na shuke-shuke wanda da ba sa fitowa a gurin, duk suna fitowa. So da haka yanzu wannan yankin kusan duniya gaba ɗaya ta sa ido a kansa. Kusan yanzu Dubai ta zama ita ce babbar kasuwar duniya, wanda 'yan ƙananan ƙasashe ne guda huɗu ko biyar ko shida suka haɗu suka samar da United Arab Emirates. Kaga wato kenan ya nuna haɗin kan wasu ƙananan dauloli irin su Sharika. So wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa alƙiyama ba za ta tashi ba har sai ƙasar Larabawa ta koma rayayyen guri da ruwa. Har sai matafi ya taho tun daga Iraki zuwa Makka baya tsoron komai sai dai ko zai ɓace hanya. Yace kawai abin da zai yawa kuma a lokacin bayan wannan ci gaba da za a samu, to kuma za a samu ci baya ta ɓangaren kiyaye rayuka. Za a samu yawan zubar da jini zai yawa, kamar yadda zuwa ruwayan Imam Ahmad. A ruwayan Muslim kuma ya ce alƙiyama za ta tashi ba sai dukiya ta yi yawa, tana kwarara ma dukiyar. Har wani mutum ya fito da zakkarsa bai samu wanda zai karɓe ta ba. Har sai kuma yankin Larabawa ya koma rayayyen guri, kuma an samu hatta ruwa ma da yake wahala a gurin, ruwa zai zo ya isa. Waɗannan hadisai guda biyu suna nuna mana wato bushara da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ma Larabawa da kuma gargaɗi. Bushara shine za su samu ci gaba ta ɓangaren gine-gine da ƙere-ƙere da raya gurare. Sannan kuma gargaɗin shine za kuma su zo suna ta kashe-kashe akan mulki da faɗa da rigingimu, wanda yanzu waɗannan abubuwan duk suna nan suna faruwa. Abin nan duk da aka gina a Siriya shekara da shekaru, yaƙi yanzu ya zo duk ya rushe shi. Abin nan da aka gina a Libya shekara da shekaru, yaƙi ya zo duk ya ruguje shi. Abin nan da aka gina a Iraki shekara da shekaru, yaƙi ya zo duk ya lalata shi. Abin nan da aka gina a ƙasar Yaman shekara da shekaru, duk yaƙi ya zo ya rugurguje shi. To kuma Allah ne ya san yaushe yaƙin zai tsaya, domin kullum dalilan yaƙin ƙaruwa suke, masu son su tada fitina su yi kashe-kashen kullum ƙaruwa suke da dalilai da suna da aƙida da manufa daban-daban. Sai dai kawai fatan Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana sauƙin waɗannan fitintunu da tashin hankali wanda ake yin su da buƙatar duniya kuma ake danganawa addini.
Amin summa amin. Karamukallah, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu kuma za mu shiga ɓangaren amsa tambayoyi, inda za mu fara da tambayar da ta fito daga Mustapha da ke Jigiriya. Yana so ne ya san yawan kwanakin da mutum zai iya yi yana ƙasaru idan ya yi tafiya.
To idan mutum ya yi tafiyar da adadinta ya kai ƙasaru, wasu malamai sun ce kwana 4, idan ya wuce kwana 4 sai ya ci gaba da cika sallah, domin ai baƙo kwana 3 ne baƙunta.
Kamar da ya tabbata hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce garar baƙo za a yi masa kwana 3 ne, in ya wuce kwana 3 ta zama sadaka. Duk wanda zaka je baƙunta ka wuce kwana 3, to abin yana da tsawo. Da haka suka tsaya a nan cewa kwana 3 in ka wuce ko kai niyyar fice kwana 3 ma da ka sauka sai ka ci gaba da cika sallah, ko kuma daga baya ka yanke zaka ƙara ya zama kwana fiye da 3, ya zama 4, fiye da 4 ya zama 5, to sai ka cika sallah. Wasu malamai na biyu kuma suka ce a'a, shi wannan kwanaki in dai har ka je guri da niyyar ka dawo gurin da niyyar zama, to shine zaka ci gaba da cika sallah don ka yi kama da 'yan gari. Amma idan wata buƙata ce ta kawo ka wanda kake son buƙata in ta gama biya zaka koma garinku, to ko da kwanakin sun wuce 4 babu laifi ka ci gaba da wato yin wannan ƙasaru naka har sai lokacin da zaka tafi. Amma misali ka ce na zo garin nan neman kuɗi, kaga ba rana koma. Amma mutum ya ce na zo zan yi course na sati ɗaya ne za mu koma, kaga wannan ai baƙo ne tunda har ma ya iyakance sati ɗaya zai, to sai ya ci gaba da yin ƙasarinsa har zuwa lokacin da zai tafi a wannan ƙaulin. In ko ya riga ya dawo ne ko ya dawo da zama ko ce kai bari in koma jiha kaza in je in nemi kuɗi ko kuma in je na tafi neman ilimi, to kaga wannan ya wuce, yanzu ba baƙo ba ne tunda ya riga ya zo babu niyyar koma a ransa. Amma mutum ya ce ina bin wani bashi a Kano, bari in je da Allah in same shi, da ya zo sai ya ce to jira sai gobe, jira sai jibi, jira sai gata, jira, bai yanke maka kwanan da zai baka ba. To sun ce ko shekara za ka yi a haka za ka ci gaba da yin ƙasaru.
Idan kullum dai asaran cewa za ka tafi kake.
Yawa, kullum asaran za ka tafi kake, kawai buƙatar kake jira, in ka same ta yau za ka tafi gobe, in ka same ta jibi za ka tafi gata. Baka riga ka yanke a zuciyarka ba, jinka kake kamar akan garwashi, Allah Allah kake ka koma gida. Suka ce a nan wato za ka ci gaba da yin ƙasar ko da ka wuce wannan kwanakin. Domin dalilin da ya sa aka samu wannan saɓani tsakanin masu iyakance kwanakin ƙasaru da wanda ba sa iyakancewa shine rashin samun hadisi tsayayye ingantacce daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya iyakancewa mutum iya kwanakin da zai yi ya daina ƙasaru. Ruwayoyi sun zo da yawa, Annabi sallallahu alaihi wasallama duk tafiya sai yayi ƙasaru. Akwai tafiya kuma da yake yin wata 2, kuma a wata 2 duka ƙasaru yake, kamar lokacin da ya tafi Taboka. Taboka ka kusan wata 2 yayi. Ya tafi kwana 15, ya dawo kwana 15, ya kwana 20 a can. Da ya bar Madina bai dawo ba sai bayan kwana 50, amma kuma ƙasaru ya ta yi gaba ɗaya kwana 50 ɗin. Haka ya tafi fatahu Makka wajen kwana 19, kuma kwana 19 nan ba a ruwaito rana ɗaya da Annabi ya cika sallah ba. So duk tafiyoyin Annabi ya kwana 4, ya 5, ya 10, ya 20, ya 50, duka ƙasaru yake yi. So wannan ya sa suka ce to tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama bai riga ya yanke cewa ga iya kwanakin da za a yi hadisi ingantacce ba, to kowa zai iya zama mai yin ƙasar matuƙar bai je garin da niyyar ya zauna ba. Su kuma waɗannan malamai na biyu su kuma sun yi amfani da fatoyi na sahabbai cewa buridi 4 shine abin da wato kamar mil 12 biyu sau 4, kaga ya zama 48. Suka ce in tafiya ta wuce wannan to ta zama tafiyar da za a yi ƙasaru. Sannan kuma kwanaki in sun wuce 4 to sun riga sun zama kamar mutum ya je kenan da niyyar zama dirshan sai cika sallah. Saboda haka shi yasa fatoyin suka zama guda biyu. Kuma yanzu da yake tafiyoyin sun canza ba irin na da ba ne. Da tafiyar ce take cinye kwanakin. A ƙasa yanzu zaka tafi Sokoto a jaki, ko zaka Agadas ka gani akan doki ko akan raƙumi, kaga kusan kwanakin da zaka cinye a hanya sai ka cinye kwana 10 ma baka je ba. To kaga tafiya yanzu ko kaga awa 2 awa 1 an sauke ka. Da mutum zai tafi Makka sai an gan shi wata da watanni zai, amma yanzu in kai asuba a nan zaka iya samun azahar a Makka in jirgi ya tashi awa 4 awa 4 da rabi ya kai ka can. To kaga wannan shine ya bambanta tafiya irin ta da da ta yanzu. Sannan kuma yanzu ana tafiya ne ba irin na da ba. Za a tafi, wani ya tafi neman ilimi kuma ya san kwana nawa zai. Ya tafi course zai diploma ya san shekara 2 zai, zai NCE ya san shekara 3 zai, zai digiri ya san shekara 4 zai. Misali mafi yawa tafiyar za ka ga tana da iyakar abin da za a je a yi a dawo. Da ko wanda ya tafi neman ilimi kaga sai an gan shi, domin babu ranar da zaka ce zan haddace Qur'ani a rana kaza ko na iya littattafan nan a rana kaza. Sannan wani course ne za a shirya a ce za ku tafi yin course Abuja, za ku yi kwana kaza, ko za ku tafi Kaduna ko wata jiha za a je a yi kwana 4 ko 5. Kaga an san kwana nawa za a yi tun daga gida, kuma an san yaushe za a dawo.
To duk irin waɗannan abubuwa su ne suka bambanta. Malamai suka ce a koma asalin abin da Annabi ya faɗa, shine Annabi sallallahu alaihi wasallama har ya koma ga Allah bai yi wa abu biyu iyaka ba. Duk inda ka ga wannan iyakar, to daga maganganun malamai ne, Allah saka musu da alheri, kuma shi yasa suka saba. Dalilin saɓanin nasu kuma rashin tsayayyar magana ingantacciya daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da za ta yi ma waɗannan abubuwan guda biyu iyaka, shine adadin yawan kilomitocin da za ka yi kafin ka fara ƙasaru da kuma adadin kwanakin da in ka wuce su za ka daina ƙasaru. Wannan duk binciken da za ka yi sai dai ka dawo kan maganganun malamai. Alhafiz Ibn Hajar Asqalani a cikin sharhin Bukhari Fathul Bari, in ka duba cikin Sharhu Minhaj na Imamun Nawawi, ka duba cikin Subul Salam na San'ani, ka duba cikin sharhohin littattafai musamman masu sharhin hadisai da littattafan tafsirai, zaka koma kuma zaka ga mazhabobin. In ka duba fiqh ala mazahibul arba'a, sahihu fiqh sunna, fiqh sunna, din ka duba zaka ga masu kawo. In ka duba cikin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, duk zaka ga cewa sukan kawo mazhabobin kuma su faɗi dalilin kowa. Saboda haka sai ka ga akwai saɓani wajen iyakance kwanakin da kuma saɓani wajen iyakance adadin milolin. Da haka kenan abin da za mu ɗauka guda ɗaya ko biyu shine matuƙar mutum ya je gari da niyyar wata buƙata da in ya gama ta da sauri zai dawo gida, to ya ci gaba da yin ƙasaru. Idan ya je gari da niyyar zama, to sai ya ci gaba da cika sallah ko da yau ya shiga garin.
Ba sai ya kwana hudun ba?
Ai ba sai ya to ai bai ma yi niyyar dawowa ba. Wanda bai niyyar dawowa ba, ai kaga ba magana kwana 4 ko 5 ko 6 ko 7 ko 8. To wannan shine a taƙaice.
Eh, to game da nisan fa, kenan da wannan zamu iya cewa ba lalle sai tafiyar ta kai mil 48 ba kenan?
Ai akwai garuruwan da mutum yake zuwa adadin su bai kai wannan kilomitan ba, kuma gonaki sun ratsa tsakanin garin su da can. Kuma in za shi ca yake za ni gari kaza. To kaga irin wannan ai ba za a iyakance shi da kilomita adadi kaza ba. Sannan kuma akwai kuma garin da kuma shi kaɗai ɗin garin ya kai wannan kilomita 48 ɗin. Yanzu kamar garin Kano, in ka ɗauko shi tun daga Dawanau har ka zo Kwanar Dawaki, a cikin Kano kake. Kuma wataƙila in ka ƙirga adadin wannan kilomitan kaga ka shanye shi a cikin garin. Ko ka ɗauko daga Mariri kana son ka je New Side BUK, hanyar Gwarzo. Ko ka ɗauko daga Jogana, tunda Jogana ta haɗe yanzu ta nan. Kana son ka je Fanshekara. Kaga doguwar tafiya ce kake yi, amma kuma duk a cikin garin Kano kake. To kaga wannan ba za ka kira ta balaguro ba. Ko da ku adadinta ya kai kilomita 48, ai dai duk a cikin garin Kano kake tafiya. So kaga a nan in ka ce to duk tafiyar da na in dai ta kai kilomita 48 zan yi ƙasaru, to akwai lokacin da za ka taso daga Kano ka cikin Kano kuma kana ƙasaru. Saboda in gari ya riga ya haɗe ba gona, gida a jikin gida, gida a jikin gida, to ko ya kai kilomita 100 a nan ai ca kake za ni unguwa, ba ca kake zan yi balaguro ba. Amma idan ƙauyen ku tsakaninsu da wani ƙauye za a ratsa daji, za a ratsa gonaki, to kaga wannan kuma za a ce za shi zai tafiya zuwa wani gari. To kaga a nan ko bai kai adadin kilomitan ba za a yi ƙasar.
Kamar Kano zuwa Kura haka ko su Madobi da sauransu duk a iya.
Duk kaga waɗannan ayi duk garuruwan yanzu da suka kewaye Kano in ka lura sun kusa haɗewa. Yanzu in ka ɗauki Wudil, nan gaba kaɗan za ka ga ta haɗe da Kano. Idan ka ɗauki Gezawa, tunda Jogana ta haɗe, za ka ga nan gaba kaɗan za ta haɗe. In ka ɗauki Ɗanbatta, ita ma tafiya ake ta yi, za ka ga za ta haɗe. In ka ɗauki Bici, za ka ga za ta haɗe. In ka ɗauki nan Kura, za ka ga ita ma yanzu haɗuwa take. To lokacin da waɗannan gurare suka haɗe, suka zama tsakaninsu da birni babu wata gona, gida ne a jikin gida. To komai nisan da ke wannan tsakanin ba za ka kira wannan tafiyar ƙasaru ba. Domin a cikin gari ɗaya kake, a cikin gidaje kake, a cikin unguwa kake, so komai nisan da ta kai, ko ta kai kilomita 100 ba za a yi ƙasaru ba. Saboda ba a yi fita an ratsa garuruwa, an ratsa gonaki, an ratsa daji, an tafi wani gari ba.
Masha Allah. Wannan ya ce meye hukuncin sayan kayan sata? Sannan kuma wata tambayar da ta yi kama da wannan, shi kuma mai tambayar ya ce sun taɓa karɓar toshiyar baki daga wanda ya sato waɗansu kaya da nufin za su rufa masa asiri. Ya ce to amma shi nashi kasan har yanzu yana nan bai taɓa shi ba, kuma bai san mai kayan ba, wa zai mayar wa?
Na farko dai, ai mai siyan kayan sata shi ma ɓarawo ne. Domin na farko dai ya san kayan sata ne, kuma sannan wajen siyan ai zai siya da arha sosai, saboda ya san ɓarayi ne suka sato Don haka su ba maganar sai an tsaya ana wani dogon tayi, kuɗi kawai suke so. To kaga wannan shi ma wanda ya sai kayan sata yana sane kayan sata ne, to kaga dole shi ma ya shiga cikin gungun waɗannan ɓarayin da ya kamata su ma a hukunta su. To dangane ga kuma mutumin da ya cuci wani kuma bai san inda zai kai masa kayan cutar nan ba, to malamai sun yi bayani guda biyu. Suka ce duk mutumin da akwai haƙƙinsa a kanka, haƙƙin dukiya ne ko haƙƙin mutunci ne. Idan haƙƙin dukiya ne ka san inda yake, to ka yi ƙoƙari ka kai ma dukiyarsa. Idan baka san inda yake ba amma ka san danginsa masu cin gadonsa, to ka je ka kai musu. Idan baka san inda yake ba, baka san inda za ka samu danginsa ba, to suka ce ka sarrafa wannan dukiya a inda zai zama sadaka gare shi, shi ya samu ladan. Idan kuwa abu ne da ya shafi mutuncinsa, suka ce in ka san inda za ka same shi, to kana iya zuwa ka ba shi haƙuri am, wato ba tare da ka masa bayani cewa ga nau'in irin abin da kai masa ba, ka zage shi a wata majalisa, ka yi gulmarsa. Sai ka je ka ce da Allah wane, saboda rayuwa mu yafe wa juna kurakuran duk da muka yi, in ya yafe ni ma ka yafe min, ba sai ka ce na zage ka rannan a guri kaza ba. Saboda wata ran faɗar kuma sai ya ƙara haifar da wata fitina kuma da ta fita baya, ko kuma ka je kai ta nema masa gafara a wajen Allah.
Masha Allah. Karamkallah, wannan kuma ya ce ya tarar da liman a cikin ruku'u. Ya ce to kabbarar harama zai yi ko kuwa hadda ta tafiya ruku'u? Daga Ɗayyabu Isyaku.
Idan mutum ya samu liman a ruku'u, kaga zai yi kabbara guda biyu, kabbara harama da kuma kabbara tafiya ruku'u. Amma idan ya ga cewa idan ya tsaya yin kabbara ta biyu har liman zai iya ɗagowa, to wannan kabbarar da ya yi guda ɗaya ta kabbara harama, in ya yi ta kawai sai tafi ruku'u. Kaga kenan ya tsallake kabbara guda ɗaya. Wannan kabbara guda ɗaya kuma sunna ce, saboda haka kuma wannan ba zai shafi ingancin sallarsa ba.
Na'am. Mai tambaya ta gaba ya ce, don Allah a tsawatarwa mata waɗanda suke bayyana tsiraicinsu a gaban ‘ya'yansu saboda taƙamar cewa su suka haife su.
To, na farko ko ka haifi ɗanka, akwai iyakokin da ya kamata ka kiyaye game da alaƙarka da shi, na ganin shi tsiraicinsa da kuma shi ya ga naka tsiraicin. Tunda Allah subhanahu wa ta'ala ai da ya ce a ba ‘ya'ya dama ca su ga kwalliya ba su ga tsiraici ba, wala yubdina zinatahunna, ba auratahunna ba, wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna aw abna'ihinna aw abna'i bu'ulatihinna aw ikhwanihinna aw bani ikhwanihinna aw bani akhawatihinna aw nisa'ihinna aw ma malakat aymanuhunna aw attabi'ina ghayri ulil irbati min ar-rijal aw at-tifli alladhina lam yazharu ala awratin nisa. Kaga a nan wannan dangogi 12 da Allah ta'ala ya yadda a bayyana musu kwalliya, wanda ya haɗa da babanta, da baban mijinta, da ‘ya'yanta, da ‘ya'yan kishiyarta, da ‘ya'yan da ‘yan uwanta shaƙiƙai ko li'abbai ko li'ummai, da ‘ya'yansu mazan da matan, da ‘yan uwanta mata. To kaga duk waɗannan ai ba a ce a bayyana musu tsiraici ba. Ko shi kansa yaro idan ya wayo bai kamata iyaye su dinga ganin tsiraicinsa ba, kuma ce ko namiji.
Na'am.
Hakanan ko bai kamata su kuma iyaye su dinga bayyanar da tsiraicinsu ga ‘ya'yansu ba, saboda wannan koya musu mummunar tarbiyya ce.
Haka.
Ya kamata a kiyaye wa yaro yaushe ya kamata ya shigo gida, tunda Allah ta'ala ce ko su kansu ‘ya'yan su dinga neman izini in za su shiga wajen iyayensu a lokaci uku. Lokacin gwarjin rana, kaga lokacin mata sukan rage tufafinsu domin su sha iska. To kada ‘ya'yansu su shiga haka kai tsaye, sai sun yi sallama, sun nemi izini, an shirya an gyara.
Na'am.
Hakanan bayan sallar isha, shi ma bai kamata yaro ya faɗo ɗakin mahaifinsa ko ɗakin mahaifiyarsa ba, domin ba haka ba sai a takura wa iyayensu kasa sakewa. Uba yana so ya cire kayansa masu nauyi ya sa na gida, ko ma ya zauna daga shi sai ɗan gajeren wando, kuma yaro zai faɗo ma.
Haka.
Haka matarsa tana so ta canza kayan gida, ta sa wa mijinta kayan kwalliya irin wanda yake so, kuma yara za su faɗo. Hakanan kafin sallar asuba, shi ma lokaci ne da mutane suke sakin jikinsu a cikin gida su huta. So Allah ta'ala ce salasu auratin lakum, waɗannan al'aura ce guda uku, bai kamata ko ɗan da ka haifa a cikinka ko ɗan da kika haifa ya zama babu ƙa'ida kowane lokaci zai iya faɗo miki ɗaki ko ya faɗo babansa ɗaki.
Akwai wanda ya ce wai in zan shiga ɗakin mahaifiyata sai na nemi izini, ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce kana so ka ga babarka tsirara? Ya ce a'a, ya ce to ka nemi izinin ta zan shigo. Maiwa lokacin da bata san wani zai faɗo ba ta yi tsirara. Kaga kana faɗuwa zaka ga tsiraicin babarka. Sai ce to ka tsaya ka nemi izini, assalamu alaikum baba, an shirya in shigo. Kaga za ta rufe duk inda jikinta ya kamata ta rufe.
Wato abin ba sallama kawai ake ba, sai kuma an nemi izini.
Ai sallama daban, neman izini. To in ka kawai ka sallama ka faɗa. A'a, sallama daban, neman izini daban. Ita sallama a san ka zo ne, shi kuma neman izini a san za ka shigo ne. Saboda haka sai mun haɗa biyun, kai sallama kuma ka nemi izini.
Wannan bai faɗi sunansa ba, amma ya ce daga Musawa jihar Katsina. Ya ce duk abin da yawa mahaifiyarsa ba ta gode masa, kuma idan ya sa ƙannensa su yi masa wani aiki sai ta hana su. Ya ce don Allah kai mata nasiha.
Ba komai, ka ci gaba da kyautata mata, ka ci gaba da haƙuri da ita, ko ba sai ta gode ba. Allahn da ya sa ka yi mata shi zai karɓa kuma shi zai maka godiya. Saboda haka iyaye iri-iri ne. Akwai babar da za ta yi maka godiya komai ƙanƙanta abin da ka bata. Akwai wacce kuma za ta rena, akwai kuma wacce dama bata saba mata gode ba, gan take to me za ta yi maka wani godiya tun da kayanta ne. Kai kuma kaka dinga wani jiran godiya, wai sai babarka ta maka godiya. A'a, Allah ne ya sa ka ka kyautata mata, kuma ta cancanci a kyautata mata ɗin, domin ta ɗau cikinka, ta sha wahala, ta zo haihuwarka ta sha wahala, ta goya ka, ta rene ka, ka yi mata kashi, ka yi mata tumbuɗi, ka mata amai, ta tafi layin asibiti da kai, duk dai wahalar duniya babarka ta maka. Saboda haka ka yi haƙuri ka ci gaba da kyautata mata, babu wata nasiha da za a yi mata wacce tafi kai ka yi haƙuri ka ci gaba da binta.
Masha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gane, amin summa amin. Masu sauraron mu, da haka muka zo ƙarshen shirin tambaya mabuɗin ilimi na wannan lokacin. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu riƙa ganewa, amin summa amin. Sai lokaci na gaba insha Allah za a ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Kafin sannan a nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da ke kawo muku shirin da kuma Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da alkhairi da yake ɗaukar nauyin kawo muku, da dukkan masu ba da gudunmawa domin samun nasarar gabatar da shirin. Habib Ja'far Madobi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
محمد نبينا